Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Matar Abdallah, kashi na 7, littafinmu da muke karantawa wanda Fida M ta rubuta, sai kuma ni Farida Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Mufida ta ce kuka na saki na miƙe na fice daga ɗakin da sauri. Na je dining area na ɗauki cup na zuba kunun gyaɗar, sannan na dawo na iske shi yana nan inda na bar shi, hannun shi cikin aljihunsa. Murmushi ya saki ganin na kafa cup ɗin ina sha kunun ayan, sannan ya fice daga ɗakin ya bar ni cike da takaicinsa. Bayan wata 3, haka rayuwa ke tafiya babu yabo ba fallasa a gidan Abdallah, yayin da duka wani aiki da wahala suka tattara suka koma kaina. A lokacin ne har ta 'yar aikin gidan sai da matar Abdallah ta kora, wai a cewar ta gidan ya cika. Abdallah kam sai na sharari sati ban sa shi a idona ba, lokaci guda na rame ne haske kamar ba ni ba. Haka babu abin da ya ƙara shiga tsakanina da Abdallah. Maryama kam ta yi kira na har ta gaji, amma sam na ƙi ɗaga wayarta, daga baya ma a cikin blacklist na saka ta. Ta fahimci na yi blocking kiran ta, ranta ya ɓaci sosai, abinka da mai zuciya sai ta kasa daurewa yayin da ta turo min text tana faɗin, kina nufin kin fi ƙarfi na yanzu ko Muhibba? Ko baki faɗi ba na fahimce ki, tun da gashi Maryama na kiran ki dan iskanci ba kya ɗauka. To gwamna kike aure, baki isa ki wulaƙanta ni ba, kuma insha Allahu daga yau ba za ki ƙara ganin kiran Maryama ba, balle ki yi tunanin ganin ƙafar Maryama a gidanki. Ko da na ga text ɗin share ta na yi na ci gaba da harkar gabana, ni don hakan ma daɗi ya min. Dan na rabu da ita cikin sauƙi ba tare da ɓacin rai ba. Daga baya ne na kira Umma na, shine take faɗa min cewa wai Maryama ta tafi ƙasar Cairo karatu. Allah ya taimaka kawai na ce tare da kawar da zancen Maryama. Sai dai na yi mamaki da na ji Maryama ba ta faɗa Umma na abin da ke faruwa tsakaninmu ba, ko da yake na san duk saɓanin da muke samu da Maryama ba ta yarda ta faɗa wani ba. To wai dama da wani ido za ta kalli Umma na ta faɗa mata cewa saboda tana son Abdallah na saɓani ya shiga tare da ita. Kuskure na ɗaya da na aikata shine na kasa faɗa wa kowa halin da nake ciki a gidan Abdallah, ciki kuwa har da Umma na wadda ya kamata a ce ta kasance abokiyar shawarata. Yau kam alkubus na dafa da miyar agushi, tunda na fara girki miyar na ji sam bana buƙatar ƙamshin da miyar ke yi, da ƙyar na ƙarasa ta. Sannan na jera komai bisa dining table na koma kicin domin ɗauko coconut drink ɗin da na yi. Ina ajewa na ji ƙamshin turaren Abdallah a bayana, a hankali na juya ina kallon shi dan na yi bala'in kewarsa. Ƙamshin turarensa ya dake ni sosai. Na toshe hancina da sauri ina ƙoƙarin kewaye shi in wuce. Janyo hannuna ya yi ya dawo da ni gaban shi yana ƙare min kallo sama da ƙasa. Faɗa min gaskiya, baki yi kewar Abdallan ki ba tsawon wata ɗaya baki gan shi ba? Kuma ko ki neme shi ko? Ya faɗa ɗauke da tattausan murmushi yana leƙen fuskata. Gumtsa bakina na yi da hannu ganin amai na niyyar taso mani, tare da ina girgiza mishi kai a hankali ina kallon shi ƙasa-ƙasa da idona da ya kaɗa yayi jawur. Tattausan murmushi ya kuma saki tare da janyo ni jikin shi ya matse sosai yana kallo na. Lokaci guda zufa ta fara keto min, na fara ƙoƙarin ture shi amma sam ya ƙi saki na, sai murmushi yake abin shi. Da ƙyar na buɗe bakina da ke cike da yawu na ce, ya Abdallah ka sake ni don girman Allah. Murmushi ya kuma saki ba tare da ya ce komai ba, ya saka hannun shi ɗaya ya buge kular da ke bisa dining ɗin, ya kai hannu ya gutsuro alkubus ɗin ya kai bakin shi yana lumshe ido. Cikin kunne na ya raɗa min, kamar ƴa kamar uwarta, bambancin ke mutum ne shi kuma fulawa ne, amma ko yayi daɗi. Kafin na yi wani yunƙuri ya sheƙe da wani irin amai kamar ƴan cikina za su fito waje. A tunanina zai ture ni daga jikinsa, amma sai na samu akasin haka yayin da ya ƙara matse ni a jikinsa sosai ya zauna bisa kujeran yana kallo na. Sannu ko? Ya faɗa ƙasan maƙoshi. A hankali na ɗago ina kallon shi, muka haɗa ido yayin da yake cin alkubus ɗin shi hankali kwance.
Kamar ba amai na yi masa a jiki ba, haka kuma bara ka yi tunanin shi ne ya min magana ba. A sanye na ce, "Ka yi haƙuri." Tattausan murmushi ya saki yana faɗin, "Dama baki da lafiya ne?" A hankali na girgiza kai ina ƙoƙarin miƙewa, sai dai jikina a sanye yake, ko tsayuwar kirki ba zan iya ba. Komawa na yi na kwantar da kaina a ƙirjin shi yayin da zuciyata ke ci gaba da tashi. Kallo na yayi, sakar min murmushi, sannan ya rufe kula abincin ya ture tare da ɗauka ta cak ya nufi ɗaki da ni. Ni kam kallo nake bin shi da shi har ya dire ni da ƙarfin tsakar ɗakin. Baya na ya ɗan bugu sosai, na saki ‘yar ƙara ina kallon shi a raunane. Murmushi ya saki ya ce, "Da zafi ne?" A hankali na gyaɗa kai, har lokacin ina kallon shi. Duƙowa ya yi ya lakuce min hanci yana kallo na ƙasa-ƙasa, sannan ya ce, "Haka na ji zafi lokacin da kika min amai a jiki." Murmushi ya kuma saki yana faɗin, "Kin san me na fi tsana?" Still girgiza kai na yi tare da mayar da kaina ƙasa ina ƙoƙarin mayar da hawayen da ke niyyar zubo min. "Na tsani amai, Larindo," ya faɗa ɗauke da murmushi. Da sauri na kalle shi cikin sanyin murya na ce, "Ka yi haƙuri, ba laifina ba ne." Murmushi ya kuma saki yana faɗin, "Amma ban da naki ai, Muhibba." Kai tsaye wani sashe na zuciyata ya ce, "Ƙarya kake, Abdallah." Yayin da na kalle shi da sauri ya gyaɗa min kai tare da sake min murmushi. "Kar ki zurfafa tunani a cikin lamarin Abdallah, ki tashi ki je ki gyara jikinki, zan kira likita ta duba min ke, dan na san ba amai haka kawai sai da dalili, shi yasa ma kika ji na ce ban tsani amanki ba, don bana so ki yi tunanin soyayya ce ta saka haka." Miƙewa ya buɗe min toilet sannan ya fice daga ɗakin. Ni kam lumshe ido na yi na bi bayan shi da kallo, har ga Allah ina son Abdallah, haka babu abin da nake tunanin zai rage min son shi a zuciyata. A hankali na tashi na shiga toilet ɗin na gyara jikina, na dawo na zauna bakin gado sai saƙa nake ina warwarewa. Muryar Hasna na ji a bakin ƙofa tana faɗin, "To amma dole ta fito ta gyara inda ta ɓata ko?" "Kar ki damu, matar Abdallah, zan gyara na ji," ya faɗa cikin sanyin murya. "Kai kuma a'a, gaskiya ba ta yiwu ba. Ta dai fito ta gyara tunda ba wani ya mata ba." "Shin na ce zan gyara ne?" Ya faɗa yana murmushi. "Amma ta ya wata za ta yi amai kai ka gyara, Abdallah?" Ɗaga mata hannu yayi yana kallon ta da tattausan murmushi a fuskar shi, a hankali ya ce, "Ya isa, Hasna, mu shiga please." Turo ɗakin aka yi suka shigo, su uku ne da wata baƙuwa wadda alamu sun nuna malamar asibiti ce. Taɓa baki Hasna ta yi ganin Abdallah ya nufo kusa da ni yana faɗin, "Bismillah madam, Allah ya sa hasashe na ya zama gaskiya." Zuwa ta yi ta dudduba ni sannan ta juya tana kallon Abdallah da murmushi ta ce, "Da alama fa Abdallah kamar amaryar taka ta kusa zama mama." Da sauri muka kalle shi baki ɗaya yayin da ya dawo da kallon shi gare ni tare da kafe ni da ido. Muryar Hasna tana faɗin, "Sai ki kawo min maganin da zan fara amfani da shi ko?" Kallonta na yi tare da tunanin shin ko ita ma ba ta da lafiya ne? Saukar lallausan hannun Abdallah na ji saman nawa. Ido ne na bi hannun shi ina kallo yayin da na lumshe idona. Tausayin kaina da tausayin abin da ke jikina ya kama ni lokaci guda. Shin ya zai tashi a gidan Abdallah? Shin zai zama kamar ni ce mara ‘yanci da galihu ko ko Abdallah zai so shi? Wasu zafafan hawaye suka silalo a fuska na. Ji na Abdallah ya rungumo ni jikinsa sosai tare da zagaye ni da hannun shi duka biyun. Ina jin lokacin da Hasna ta saki tsaki ta ja hannun malamar asibitin suka fita. A hankali ya ce, "Na gode, Muhibba." Ƙamshin ya kuma dakar min hanci, na ji wani sabon aman na shirin fitowa. Da ƙarfi na ture shi, jikina na ƙara rawa aman tsakar ɗaki. Wani irin kallo ya bi ni da shi kamar kullum, fuskar shi ɗauke da murmushi, sai dai wannan karon murmushin ya bambanta da na kullum. "Sannu." Duƙewa na ina riƙe da cikina tsawon mintuna, jin shirin yayi yawa ya sa na ɗago a wahale ina kallon shi. Shi ma kallo na yake, mayar da kaina na yi saman cinyata na tsawon 'yan mintuna sannan na miƙe a hankali. Cikin sauri ya miƙe tsaye ya zagayo da hannun shi saman kafaɗata tare da riƙo ɗayan hannun cikin nasa. A hankali ya riƙe ni sosai ya nufi hanyar toilet da ni. A bakin ƙofa ya tsaya ya sake ni yana faɗin, "Sannu kin ji ko? Bara na je na wanke jikina ni ma, don Allah ki kula sosai kin ji ko?" Kallon shi nake cike da mamakin shi. Kallon shi da murmushin shi duka ya canza yayin da komai yake min cikin sanyin rai. Ina kwance na ji alamun shigowarsa, sam ban jiyo ba sai ma lumshe idona da na yi kamar mai bacci. Ƙafafuna ya gyara ya mayar min da su bisa gadon sosai. Sannan ya rankwafo tare da leƙo fuskana. Ina jin lokacin da ya saka hannu ya shafi cikina Sannan ya kai wa goshina sumbata yana faɗin, "Thank you, Muhibba." Shi ma kwanciya ya a bayana ya janyo ni bisa ƙirjinsa yana shafa bayana a hankali. Duk abin da yake ko nuna na ji me yake ban yi ba har sai da baccin gaske ya kwashe ni. Ko da na farka yana nan maƙale da ni. Na ɗan juya na kalli fuskar shi, da alama shi ma baccin yake. A hankali na zare hannun shi daga jikina ina ƙoƙarin tashi, amma sai yayi saurin maido ni tare da matse ni sosai a ƙirjinsa. Idon shi a lumshe yake faɗin, "Kar ki ƙara tunanin zaki sake motsi ba tare da sanin Abdallah ba. Faɗa min me kike so da kike ƙoƙarin tashi bayan yanzu kika yi baccin." Mayar da idona ƙasa na yi a hankali na ce, "Sallah zan yi." Tattausan murmushi ya saki sannan ya ware hannun shi na fita a hankali na sauka daga gadon. Har na yi alwala na dawo yana nan kwance inda na bar shi. Na ɗan saci kallonsa na ga bai da alamar tashi yayi sallah. Limshe ido na yi a hankali na ce, "Kai ba za ka yi sallar ba ya Abdallah?" Murmushi ya saki sannan ya ce, "Kabarinmu ɗaya ne? To yau ma ba zan yi ba." Da sauri ya buɗe idon shi ba tare da ya ƙarasa zancensa ba, muryar shi na rawa ya ci gaba da faɗin, "Ina nufin yau kam na yi niyya don jam'i ma zan mana." Girgiza kai ne a hankali, ban san lokacin da murmushi ya suɓuce min ba. Da sauri ya miƙe ya faɗa toilet ɗin ya yo alwala, har lokacin ina nan tsaye ina jiransa. Ga mamaki na Abdallah ya ja mu sallah yadda ya kamata kamar wani liman. Sai da ya sallame sannan ya juyo yana kallo na ɗauke da murmushi ya ce, "Kar ki yi tunanin don farin cikin ki nake a nan, saboda ɗana nake a nan." Murmushi na yi na ce, "Ni dama ai ban ce don ni kake ba." Ya ce, "Good." Ya faɗa tare da miƙewa har ya kai hanyar fita ya juyo yana faɗin, "Kina buƙatar wani abu ne?" Girgiza kai na yi tare da miƙewa na nannaɗe abin sallah. "Ban yarda babu abin da kike so ba Larindo." Ya ƙarashe maganar yana kallon cikina. Banza na mishi na juyar da kai ya kuma faɗin, "Idan ke ba kya son komai na tabbata yaro na yana buƙatar wani abu." Kai tsaye na ce, "Sai ka tambaye shi ai." Ware idanu ya tako gabana tare da duƙawa ya riƙo ƙuguna ya kai kunnen shi jiki cikina. Ban ji me ya faɗa ba sai dai na ga ya ɗago yana sakar min murmushi sannan ya miƙe ya fice ba tare da ya ce komai ba. A hankali ya ce, "Wai Umma, idan mace na da ciki me tafi buƙata ne?" Da mamaki ta kalle shi farin ciki fal a fuskarta ta ce, "Abdallah, wa ke da juna biyu?" Murmushi yana faɗin, "Hassana ce Umma, jiya nurse ta zo ta duba ta saboda yawan aman da take yi." Tafa hannu Umma ta yi tare da ɗaga kai sama ta ɗaga hannunta tana faɗin, "Alhamdulillah, masha Allah. Abdallah, har wata nawa ne? Allah mun gode maka, tana dai lafiya ko?" Ta faɗa cike da tsantsan murna. Cikin murmushi ya ce, "Wata 3 ne Umma." "Masha Allah. Umma, to yanzu me kike tunanin ta fi so? Don wallahi tun ɗazu take rigima wai yunwa take ji kuma bata faɗi me take buƙata ba." Murmushi ta yi ta ce, "Allah sarki baiwa Allah, dama dole haka ta kasance tunda na farko ne, sannan banda abunka Abdallah, a ita da kanta za ta faɗi abin da take buƙata saboda ka san kowa da kalar nashi laulayin. Kar ka damu ka ji, gobe da safe zan shigo na duba ta sannan zan saka Aisha ta ɗan mata kayan kwaɗayi irin na masu juna biyu yau." Kamar yayi kuka ya ce, "Yanzu Umma haka za a bar ta yau bata ci komai ba?" "Sai haƙuri Abdallah, masu juna biyu sun gaji haka, ka ji ko? Insha Allah da cikin ya ɗan yi ƙwari za ta koma daidai. Amma yanzu bara na tashi na saka mata ɗan wake tunda ina da wani yaji mai daɗi wataƙil ta so shi." Lumshe ido yayi yana faɗin, "Yauwa Umma." Bata wani jima ba ta gama ɗan waken ta zuba mishi a wani kwano tare da kulle mishi yajin ta saka a leda ta bashi da ƙullallen man gyaɗanta. "Mun gode Umma, ka gaishe min da ita ka ji Abdallah, ka ce ina mata sannu da jiki, ka kula da ita sosai ka ji ko?" Murmushi yayi yana faɗin, "Insha Allahu Umma." Ko da ya koma gida Hassana ya iske zaune a falo, da sauri ta tare shi tana faɗin, "Ina ka je Abdallah? Tun ɗazu nake neman ka kuma wayarka sai ringing take baka ɗauka ba." Murmushi yayi tare da janta suka zauna bisa kujeran yana faɗin, "Gurin Umma na je na karɓo wa Larindo ɗan wake." Ɓata rai ta yi tana faɗin, "Ita ne ta ce maka tana son ɗan waken?" A hankali ya ce, "A'a, na ga dai sai amai take kuma da alama ba za ta iya cin komai ba." Taɓa baki ta yi ta juyar da kai yayin da ya sa hannu ya juyo da ita cikin lallashi ya ce, "Fushi kike da Abdallanki? Ki yi haƙuri kin ji, ke da kika da yaro a sanga, ko kin manta ita ba kawai wahalar haihuwa ce tata amma yaro ai na matar Abdallah ne. Ki yi haƙuri na kula da ita har ta je ta zubar min da yaro. Da ta haihu ta baki yaron ki shikenan fa, kin ji ko Hassana ta?" Banza ta mishi ya ɗaura kanshi a ƙirjinta yana faɗin, "Abdallanki ne fa.
Kuma kin san ba zan iya jurar fushinki ba, ki yi haƙuri kin ji ko? Look, please, faɗa min ma, kin fara shan maganin da nurse ta baki? Turo baki ta yi tare da gyaɗa kai, ya kai mata sumbata yana faɗin, na ce fa ki yi haƙuri ko? Ko za ki ci ɗan waken ne? A hankali ta gyaɗa mishi kai tare da turo baki ta ce, ka san fa yau ne birthday ɗin Diba, shine kai tafiyarka ka bar ni ko? Oh, matar Abdallah, Allah na manta, ya faɗa cikin sigar lallashi. A shagwaɓe ta ce, ka tashi ka je ka shiryo to. Janye ta yi daga jikinsa tare da sumbatar hannunta, ya shiga kicin ya ɗauko plate biyu ya zuba ɗan waken tare da tura mata ɗaya gabanta yana faɗin, sako ki ci kin ji ko? Bara na kai mata nata sai na shirya kafin ki gama ci. Yajin ya zuba mata a gefe, ta yi saurin faɗin, Abdallah, masu ciki ba su cika son yaji da yawa ba. A rage shi gaskiya, kar yaro na ya yi jan ido. Ware ido yana faɗin, da gaske? Gyaɗa kai ta yi sannan ta ce eh. Hannu ya saka ya kwashe yajin ya bar kaɗan, sannan ya ɗauka ya nufi ɗakin da shi. A zaune ya iske ni ina danna wayata, ya ajiye plate ɗin gabana tare da duƙowa ya ce, sannu kin ji ko? Ɗagowa na yi na kalle shi tare da kallon plate ɗin da ya aje. Wani farin ciki ya kama ni ganin abin da ke ciki. Da sauri na kai hannu na janyo plate ɗin sosai tare da saka hannu ya ɗebo na kai bakina. Daɗi ya ratsa ni, na lumshe ido a hankali na ce, na gode. Tattausan murmushi ya saki yana faɗin, ki gode wa yaron da zaki haifa. Ban ce mishi komai ba, na ci gaba da cin abuna, ko rabi ban ci ba yajin ya ƙare. Na ɗago a sanye na ce, yajin ya ƙare. Taɓa baki yayi tare da murmushi lokaci guda ya ce, sai ki saka magi ko? Yajin dai, na faɗa cikin shagwaɓar da ban san ina yi ba. Gani na yi ya kafe ni da ido, na yi saurin mayar da kaina ƙasa yayin da ya saka hannu ya ɗago fuska na yana lankwaɓar da kai. Limshe ido ya yi tare da sumbatar bakina sannan ya miƙe a hankali yana faɗin, yajin dai ko Muhibba? Bara na ƙaro miki kin ji ko? Bin bayan shi na yi da kallo har ya fita sannan na mayar da kaina bisa cinyata ina kallon cikina. Wasu hawaye masu zafi suka zubo min wanda na rasa dalilinsu. A falo ya iske Hassana na cin abinta hankali kwance, ya duƙa zai ɗauki yajin, ta yi saurin kamo hannun shi tana faɗin, mene za ka yi da shi Abdallah? Tana buƙata ne Hassana. A shagwaɓe ta ce, ni dai ban na son yaro mai jan ido. Yauwa Abdallah, ka ga yanzu Diba ta kira ni wai ta ji mu shiru. Hannu ta saka ta shafa ƙirjinsa tare da janyo shi ya zauna sosai ya jingina da jikinta. Sannan ta shafi cikinsa ta langwaɓe kai tana faɗin, baka ci ba abinci ba ko Abdallah? Oya buɗe bakinka na baka abincin ummanmu, dan bana so na ga ka zauna da yunwa gaskiya. Ɗebo ɗan waken ta ta tura mishi a baki, ta saki lallausan murmushi tana faɗin, yayi daɗi ko Abdallah na? Gaskiya yau sai mun je mun gayar da ummanmu. Murmushi ya sakar mata tare da limshe ido sai da ta gama bashi ɗan waken sannan ta saka lips ɗinta ta lashe duk inda ɗan waken ya ɓata mishi. A hankali ta ɗago idonta a lumshe tana faɗin, mu je na wanke Abdallah na. Tattausan murmushi ya saki sannan ya miƙe suka shiga ciki. Sai da ya shirya shi cikin ƙananan kaya sannan ita ma ta shirya cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar riga ruwan ƙwai, ta sumbaci kumatun shi tana faɗin, kayi kyau Abdallah na. Murmushi ya sakar mata sannan ya ja hannunta suka fita, har ga Allah ya manta da abin da ya zo ɗaukar wa Muhibbar. A haka suka isa gaban motar ya buɗe mata, tsaye ta yi tana kallon shi a shagwaɓe ta ce, ni ban yi kyau ba Abdallah na? Ware ido yayi ya rungume ta a jikin shi, ai dama can matar Abdallah mai kyau ce ko ba a faɗa ba. Ni kam jin ƙarar mota ya sa na yi saurin leƙa su da sauri. Ya Allah, abin da na faɗa kenan. Zamewa na yi ƙasan ɗakin yayin da na haɗe kaina da gwiwata. Wani azababben kishi ya turnuƙe ni, ji nake kamar zuciyata za ta fito saboda masifar zafi. Kuka ma nake so ya fito ko na ji sanyi amma na kasa. Allah sarki ni, anya na yi wa kaina adalci? Anya ban zalunci kaina ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar na samu hawaye ya fara fitowa daga idona. Me yasa nake son Abdallah bayan ba shi da wani hali da ya kamata a ce ana son shi? Anya zuciyata ta min adalci kuwa? Ya Allah ka cire min son Abdallah. Ya Allah ka raba ni da Abdallah. Hawaye sosai ke fita daga idanuna lokaci guda tunani da kewar Abdallah ya ɗarsu a zuciyata. Tunani da kewar Maryam ya ɗarsu a zuciyata. Allah sarki Maryama, duk duniyar mu babu wanda zan faɗa wa damuwata sama da ke. Me yasa kika yarda soyayyar wani ta raba tsakaninmu? Sam bai cancanci ya samu gurbi a zukatanmu ba Maryama. Me yasa Maryama ta? Anya kuwa hakan za ta faru Maryama? Zabura na yi kamar zautacciya ina faɗin, a'a Maryama ta.
Wani sashe na zuciyata ya fara gargaɗina tare da tunatar da ni abubuwan da suka faru a baya. Anya kuwa Maryama? Wasu hawaye suka fara min sintiri kamar ɓallewar famfo. Tunani ya tsaya cak lokacin da na tuna sanda muna 'yan yara wani yaro ɗan ajinmu ya ce yana so na, da na ƙi kula shi ya koma gurin Maryama. A ranar da ya faɗa mata yana son ta, sai da ta janyo shi har gabana ta mishi zagin rashin mutunci, sannan ta tura ƙeyar shi har gurin malam ta ce ɗan iska ne, so yake raba ta da muhibbarta. Anya za ta min haka? Me yasa ban yi magana da Maryama ba? Kuka sosai na sake lokacin da na tuna irin ƙaunar da Maryama ke min. Tabbas na san soyayya da kishin Abdallah ya hana ni tunanin abin da Maryama za ta iya da wanda ba za ta iya ba. Da sauri na janyo wayata na fara ƙoƙarin kiran lambar Maryama, amma sam ba ta shiga. Umma na na kira na ce ta karɓo min lambar da Maryama ke amfani da ita yanzu. To kawai ta bi ni da shi tare da yanke wayar abinta. Sallamar da na ji a falo ya sa na miƙe tare da goge fuska na na fita. Idan ban yi kuskure ba, budurwa Fatima ce tsaye tsakiyar falon sarƙe da jakarta, ta ci ƙananan kaya da ƙarin gashin doki. Faɗaɗa fara'ata na yi duk da ƙasan zuciyata cike yake da ƙunci, ina faɗin, yau kuma baƙi ne a gidan? Sannu da zuwa, ki zauna mana. Da fara'a ta amsa, ai ko dai mu ne, ko ba a so mu zuwa ne? A ake ku, ai baƙonka haskenka ne. Ki zauna mana don Allah, duk da dai kin yi rashin sa'a matar gidan ba ta nan, yanzu suka fita. Na faɗa ɗauke da murmushin yaƙi. Ɗan murmushi ta saki tana faɗin, ai ba komai, ke da ita ai duk ɗaya ne. Ya kike amaryarmu? Ashe an samu ci gaba, an baro boys quarter an dawo cikin gida. Ɗan murmushi na yi tare da ce mata komai ba, don har ga Allah ban san me zan ce mata ba. Asali ma ni ban cika son ana zancen abin da ya shafi aurena da zamana ba. Wucewa na yi na ɗauko mata ruwa da lemo na kawo mata. Ina ƙoƙarin zama ta janyo hannuna tana murmushi ta ce, ni fa gurinki na zo hajiyata, kuma na ga alamar kamar ba ki so zuwa na ba. Ya kike ciki ke da angon naki? Allah dai ya sa an samu ci gaba. Wai shin an raba muku kwana kuwa? Ikon Allah, na faɗa a zuciyata, ni kam bana son karambani, abin da bai shafe ka ba ka shiga ciki. Shin ina ruwanta da yadda nake da mijina bare rabon kwananmu? Kunyata kike ji kika yi shiru? Ko ba kya son na tambaye ki ya Abdallah ki? To, sha kuruminki, ba zan tambaye ki ba, ke da kanki zaki bani labari wata rana in dai muna tare. Magana ta doki dodon kunne na. Ni kam har ga Allah maganganun budurwa Fatima sun fara isa ta. Duka ta kai min a cinya tare da riƙo hannuna tana faɗin, sweetie, mu bar maganar tunda ba kya so, yanzu dai wurinki na zo. Allah dai ya sa lafiya, na faɗa babu yabo ba fallasa tare da zame hannuna daga nata. Dariya ta yi sannan ta ce, kin ga lafiya lau wallahi, dama wata ƙawata ce ta ce min ta ganki a gurin party kuma kin burge ta sosai, shine ta bani 50,000 na kawo miki kya sha sweet da irin kayanmu na mata. Ta ƙarashe maganar tare da kanne ido ɗaya. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Matar Abdallah, wanda Fida M ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.